Sabida na zo ne a bi haƙƙina sabida kawuna kakana yana so ya min auren dole da duka.
Ta wane dalili?
Sabida ya so in fito da mijina, ce mai bani da shi.
To masu bibiyan mu, yanzu wannan yarinya ta fara magana sunanta Asiya Bashir, mazauniya nan Kaduna ce, anguwar Nasarawa. To abin da ya faru da ita shine tana ganin kamar za a mata auren dole, sai take ganin ba za a mata auren dole ba kuma ana dukan ta, shine tace bare ta gudu koko ta zo wajen masu kare haƙƙin ɗan adam a ƙwato mata ƴancinta. Kuma labarin take bawa, a lokacin mahaifinta yana kula da su da kuma yana da kuɗi, yanzu kuma kamar baya aiki, sai kai ta gidan kakanninta ana riƙonta. Abin da take cewa ma akwai wani wato ƙanin mahaifinta ne ko mahaifiyarta ma yana dukanta idan ta fita. To mun zanta da wannan yarinya mai suna Asiya, ta mana bayanin abin da ya faru.
Sabida na zo ne a bi haƙƙina sabida kawuna kakana yana so ya min auren dole da duka.
Ta wane dalili?
Sabida ya so in fito da mijina, ce mai bani da shi.
Amma kin ce kawunki yana dukan ki, shin me ke kawo dukan, kuma wani irin duka yake miki, kuma da me yake dukan ki?
Wataran da bulalan inji, wataran kuma bulala mai kauri irin ta wanda ake zona hitan wannan hitan abin ruwan zafi, wannan butan, wataran kuma da ice.
Me ke kawo dukan?
Wataran in naje gidan ƙanwar mamana, innana kenan, zai ce ƙarya ne, ba nan naje ba. Zai ce na tafi yawo na ne, yana zagi na shegiya, 'yar iska, matsiyaciya.
Yanzu ina iyayenki suke ne?
Ya kaka babana yana hayi, mamata kuma tana soba, duk bata san abin da yake faruwa ba.
Iyayenki ba su tare ne?
Ba sa tare, sun rabu.
Yanzu ke kina wurin kakanninki ne?
Eh.
Za su yi miki auren dole?
Eh.
Amma akwai wani abu ne da kike musu wanda ya kai da cewa ransu yana ɓacewa ya kawo suna dukan ki?
A'a, amma tsakani ga Allah ina fita irin zan je gidan ƙawa inda nake, inda dai na zauna a gun yarinyar da na zauna a gun ƙawan, na gaya mata duk abin da yake faruwa, kuma tana zuwa tana gani. In ta zo za a ce su fitan mana daga gida, in gaya musu kar su ƙara zuwa. Na ce amma ni kuma in na je gidansu akwai matsala. Su ma an ce kar su ƙara zuwa.
To amma abin da muke so mu tambaya, tun farko me ya kawo wannan tsangwama, ko me yasa suke zargin ki cewa idan kin fita yawo, kamar in kin fita kin je maƙota, kamar yawo kike zuwa?
Eh.
Akwai wani abu da ya taɓa faruwa ne?
Wallahi ba abin da ya taɓa faruwa. Wallahi.
To kina makaranta?
Bana makaranta.
Baki taɓa yi ba?
Na yi Islamiyya da boko.
Aji nawa kika tsaya?
3.
To kina da samari ne kenan?
Eh.
Samarin ki nawa?
Samari na uku.
To duk cikin samarin guda uku ba wanda kike so ki aure?
Khalifa nake so, amma shi ya ce bayi da kuɗi.
To kin sanar da iyayenki Khalifa yana son ki amma bai da kuɗi?
Na gaskiya na gaya ma kakanmu.
Me ya ce?
Shi da kanshi ma ya ce zai, shi Khalifan ya ce min zai zo gun kakana. To bai zo ba, ya ce min ran Juma'a zai zo. Kakana ya kira ni da safe ya ce ya ga Khalifa bai zo ba. Na ce mai eh, ni ban sani ba, amma bari na kira shi. Da na kira shi a wayan shi ma na kira shi, ya ce min wai yayi tafiya. Na ce amma ka sa in gaya ma kakanmu ka ce za ka zo? Shi kuma kakanmu irin in ka irin ka mai magana irin zai ce kai munafiki ne, maƙaryaci ne.
Yanzu kwanan ki nawa rabon ki da a san gidan kakannin naki?
5.
Da kika bar gidan kakan naki ina kika tafi?
Gidan ƙawata.
Kwanan ki nawa gidan ƙawar taki?
Kwana na 5.
Kin sanar da mahaifinki cewa kin baro gidan kakanninki?
Gaskiya ban sanar da shi ba, amma kafin na tafi na ɗauka waya na kira shi.
Sai ya ce me?
Sai ya ce min in zauna a nan.
Kakannin naki?
Eh, shi bai da kuɗin da zai ciyar da ni ya ciyar da ƙannaina. Ya na san halin da yake ciki, an kore shi daga gurin aiki. Ina ce mai to baba. Kawai abin da na ce mai kenan.
Amma tun farko me yasa aka kai ki riƙo can gurin kakannin naki?
Saboda sun rabu da babanmu. Mamana sun rabu da babanmu. Su kuma suka kama suka ce za su riƙe mu.
Amma shin a gidan kikan zama da yunwa ne ko suna baki abinci?
Gaskiya lokacin da babana yake aiki, shi yake ɗaukan mana nauyin komai, ba sa ciyar da mu. Komai shi yake ɗaukan mana. Gaskiya ba mu da wahala lokacin da babanmu yake aiki. Don komai muka tambaya babanmu yana mana, har ga Allah.
Daga baya kuma fa?
Daga baya kuma da aka kore shi daga gurin aiki, wannan ɗin shi ya fara samun kuɗin shi ya fara yin ƙasa. Ba a ba mu abinci, wataran a ba mu, wataran ba za a ba mu ba. Sai kuma duka.
Ku nawa ne wurin iyayenku? Misali wurin mamanki.
Gun mamana mu 9 ne.
Ina sauran takwas ɗin suke?
Suna gun babanmu.
Amma abin an tambaya na, ɗazu kin ce kin je gidan ƙawarki, to su iyayen ƙawarki me suke cewa, ko yaya ƙawarki take a gidan?
Gaskiya ba wani abu. Saboda ko da zan tafi ita ta ce min kan na tafi, bai dace in tafi ba.
To da kika bar gidan kakannin naki sun neme ki kwana 5?
Wallahi ba su neme ni ba.
Babanki fa?
Shi ma bai neme ni ba.
Amma da ina kike niyyan zuwa?
Ni kawai dai inda Allah ya kai ni, ba inda na yi niyyan zuwa. Kawai dai na ce mata zan kwashe kayana in tafi, ta ce min in na je ina za ni. Sai na ce ke ma kin ga halin da nake ciki. Ta ce eh haka ne, amma dai kar na sake na tafi ko ina.
Yanzu me kike so a miki?
Ni kawai a bar min haƙƙina. Ni ma na san
Menene haƙƙin naki?
A ƙwacen min ƴanci na.
Kamar wani iri?
Da gun kaka, saboda ni ba na son duka har ga Allah.
Yanzu in Khalifa ya shirya tsaf ya zo a yi auren, za ki yarda a yi auren?
Eh.
To batun makaranta fa?
Shi ma ina so, ni ban ma son kwata-kwata a auren, kawai ina so in ci gaba da makaranta na ne.
Amma su sauran, shi gashi Khalifa bai da kuɗin aure, su sauran guda biyu ɗin kin tuntuɓe su tunda aure ake so a miki, ko dai kina so ki ci kuɗin su ne, ko dai menene?
Ko ɗaya, da kakanmu ya ce in zaɓi wanda nake so a cikinsu, na zaɓi Khalifa. Shi ya ce zai zo gun kakanmu. Tun daga nan kuma na rabu da su.
Hajiya Aisha Abubakar ita ce shugabar gidauniyar Zulfat Foundation, tana kuma ɗaya daga cikin masu kare haƙƙin ɗan adam. A gurinta aka kawo wannan kes ɗin na wannan yarinya mai suna Asiya. Ta muna bayanin yadda wannan kes ɗin ya zo gurinta da kuma matakin da za ta ɗauka.
Abin da ya faru ɗazu dai ina zaune sai aka kira ni a waya aka ce to ga wata yarinya nan kakanninta za su yi mata auren dole amma ta gudu. Tana gidan iyayen ƙawarta kuma a gidan ma yau har ta cika kwana 5. So sun samu lambar mu ne suka kira suka ce to a zo a kawo mata ɗauki saboda a ga yadda za a warware matsalan. To shine muka aiki officers ɗinmu cewa akwai wanda suke zaune kusa da su, muka ce to su ƙarasa gurin su je su taho mana da ita daga gidan da ta samu mafaka. To zuwan su kenan yanzu dai da yamman nan, ba a daɗe da zuwa ba. To shine muka tambaye ta me ya faru. To ita ta ce abin da ya fi damunta shine yanayin yanda ma ake dukanta. Akwai ƙanin mamarta wanda ko da yaushe laifi ba laifi ba sai ya kama ta da duka. Wurin dukan ma sai ya ce in kafin ya dake ta sai ya ce mata ta tuɓe kayanta tukunna sannan ya dake ta. To shikenan bayan haka kuma shi baban yanzu, shi ainihin kakan nata, kakan mahaifin uwar ne. Shi ma kuma sai zo ce kawai abin da za a yi kawai ta fito da miji. To a cikin waɗanda take da su ta ma guda ɗaya magana wanda take ganin tana so, to cikin ikon Allah kuma shi bai samu dai ya shigo yanda ake so ya shigo ɗin ba. To dalilin gudun shine sai suka ce to su yanzu tunda dai bata kawo wani ba, su za kawai su aurar da ita, suna da wanda za su ba mawa. To jin tsoron haka shine dalilin da yasa yanzu ta gudu ta tafi gidan ƙawarta. To yanzu dai abin da ake ciki kenan. Sannan da mahaifiyarta da mahaifinta sun rabu ne. Yanzu ita mahaifiyar tana Soba, kusan duk wani abin da yake faruwa bata sani ba. Sannan kuma shi mahaifin nata ta kira shi ta sanar da shi abin da yake faruwa da ita a gidan kakanninta, wato na ɓangaren mahaifiyarta, sai ya ce ta ci gaba da zama da su saboda idan ta zo ta haɗu da waɗanda suke gaban shi ba zai iya ɗaukan nauyinsu ba. To yanzu dai matsalar da ake ciki kenan, saboda haka za mu nemi jin ta bakin mahaifinta ɗin da kuma su kakannin saboda mu gano inda matsalar take.
To akwai wani mataki za ku ɗauka ko da kin riga kin faɗi?
Eh, matakin kenan kawai, ai ba zai yiwu daga maganar ta ba, dole sai mun kira su tukunna, su ma mun ji ta bakin su, daga nan sai mu ga yadda za a warware matsalolin, domin ita nunin da take mana ma ita ta fi so ta ci gaba da karatunta ne. Ta gaya mana cewa tana JS3 ne, abin da yasa ta fita ta bar makaranta shine kuɗin makaranta ne da ba a biya ba. So kaga idan suka zo muka zauna duka muka fahimci juna sai mu ga me yafi kamata a yi a rayuwar nata. Kaga in makarantar ne sai a san tallafin da za a samu ta koma makaranta kawai, tunda wanda take so din shi ma bai shirya ba. Ta ci gaba da karatun zai fiye mata. To amma dole dai sai sun zo tukunna mun zauna ga baki ɗaya mun tattauna sannan za mu gane wanda za mu.
Masu bibiyan mu a rahoton mu na gaba za ku ji yadda muka zanta da mahaifin da kuma 'yan uwanta da kakannin, ku ji yadda abin ya faru. Muna godiya ta yadda kuke bibiyan mu.